Wannan ya faru, yaya za a yi a gane to kadan aljanin ne to ko idan sammun ne? To ga abubuwa kamar guda bakwai. Misali, idan ya kasance mace ta je tana jin ciwon kai lokaci-lokaci, kuma duk irin magunguna waɗanda aka saba ta sha, ta je asibitin, amma dai ciwon kan ya ƙi ya daina, sai ya yi sauƙi sai ya dawo, sai ya yi sauƙi sai ya dawo, ɗaya kenan. To nan akwai alama cewa irin wannan sammun ne. Ko kuma ta ji dhiqun shadidun, wato ya kasance dhiqun wato tsanani, shadidun wato ta riƙa jin wato damuwa a ƙirji, wato damuwa fi sadari, khasa ba'da, musamman bayan sallar la'asar zuwa 12n dare. In dai mace ta ji tana jin wannan a tsakani, kuma ya kasance bazawara ce ko budurwa, kuma ta daɗe ba aure, to tabbatar cewa akwai sammu a tare da ita. Ru'yatul khatib fi manzarin qabihin. Abu na kuma uku shine ko kuma ya kasance mace ta riƙa ganin manemin nata a cikin wato wata magana mummuna, ta gan shi mummuna halittarsa, ta gan shi kuma tufansa ma ba mai kyau ne, ko daga bai ma iya sa riga ba, ko daga bai iya sa hula ba, ko daga bai iya sa takalmi, ko bai iya magana ba, ko bai iya tafiya ba, duk wannan ba haka ba ne. In kin ga kina ganin irin wannan, kowa in ya zo kina ganin sa, kowa ya zo kina ganin sa, kin rasa wanda ke ya dace da ke, to ki tabbatar cewa akwai sammu. Abu na huɗu, ƙasar tafakir a shiru da zihni. Ha kawai tana zaune kawai sai a yi ta magana, ina hankalin duk ya tafi wani guri can, tana ta tunani, tana ta tunani. To irin wannan shi ma akwai sammu kenan a jikinta. Alƙalaƙul kasiri asana annau, ko kuma a sanda take yin bacci ya zama tana damuwa, tana yawan juyawa, ta ji baccin ba daɗi, ta juya nan, ta juya nan, ba ta samun isasshen bacci. Na shida kuma, a hayanan ya kunu hunaka alamun da'in fil ma'ida. Wani lokacin kuma za ka ji cewa tana yawan ciwon ciki, wato kullum ta riƙa jin wani ciwo a cikin cikinta, cikin wato cikin ma'ida, cikin tumbi ko cikin uwar hanji. Na shida kenan. Akwai alamar wannan yana nuna cewa sammun nan ci akai kenan. Na bakwai kuma, alamun fi faƙarati zuhar sufuli, ta riƙa jin ciwo wato zafi da raɗaɗi a wato haƙarƙarinta na ƙasa-ƙasa daga baya, wato na baya daga baya, haƙarƙari ne amma daga baya, kuma ba haƙarƙarin sama ba, haƙarƙari na ƙasa. To wannan shi ma wata alama ce ta cewa lallai an mata sammu, kuma ana jin cin sammun nan ta yi a ciki, ta ci ko sha ta yi. Don wani lokacin ci ake, wani lokacin tsallakawa ake, wani lokacin kuma wasu ma sukan mugunta su haɗa aljanin da maganin su zo su ɗaure a wani guri na jikin mace. Irin yadda aljanin gashi an yi masa ruƙuya ɗin wacce muka faɗa ɗin, ya amsa zai fita, amma kuma yana ɗaure a ciki, ba yadda zai yi kunce ɗaurin da aka yi masa a cikin ƙirjin ya fita, ko a cikin wani guri daga cikin gaɓoɓinta. To irin wannan sai an bi ta wa'insu dabaru na ayoyin Alƙur'ani da haɗe-haɗe na istinbaɗin wa'insu hadisai tukunna da addu'o'i, sannan za a iya fitarwa da shi, sannan za a iya taimaka masa ya fita. Aljin za ka ji wani lokacin yana son fitar, amma shi kansa bai san yadda zai ba, yayi ta kuka, yayi kuma riƙa roƙon malami cewa don Allah don Annabi ka taimaka min in fita, ko dai wannan azaba ta ishe ni, ko kuma a'a na gano kuskure na. To saboda haka idan ya kasance aka samu biyu daga cikin waɗannan alamai, ba sai an samu waɗannan guda bakwai ɗin gabaki ɗaya ba, in aka samu guda biyu kawai ya isa a yadda cewa wannan rashin auren da wuri sammu ne.